Sakare ma to sai kun ba shi hayya. Ina malahi a ce wani sha'an sanyan sharsan ne, wani mai ilmanci ne a dokance ko a siyasance, wanda ya laƙanta, wanda an tabbatar da an san babban mutum ne mai daraja, mai kima. Amma ba mawaka ba, kuma mawaƙan ma shirmamu. Duk wanda ya to kawai sai ku mai PV, duk wanda ya to kawai ku mai PV direct, go ahead, kawai shi zo shiga shugaban ƙasar mu har da hoto. Mu yi maka mu adalci tsakani da Allah da Annabi, mu yi maka mu adalci, kar mu sa 'yan Najeriya su ƙara rena mu. Ina ma laihi a kai shi wani wurin gwamna, eh, ko wani mataimakin minista? Kenan dai ko 'yan Nijar, abin da na sani, abin da kuka ɗauka kenan, ba kowa ya ɗan gari. Tunda ni na tabbatar yanzu wanda suke neman audience gaba da gaba da Tani don su faɗa mai wani abu ko su bashi shawara, wallahi na tabbatar da cikin ma'ilmantar Nijar suna da yawa, amma yanzu haka ba ta ba su dama ba. Wanda ko ba lalle bane shawara ce ko za su kai ta ƙwarai, amma ba za a musu ta hayya. Amma sai a kwaso sakarkaru sai su zo kawai shikenan, kai chef de cabinet na présidence, saboda Allah da Annabi, ko wa'ancan wanda suke tilasta ma in su kwaso tarkacen su su zo su ce sai sun gana da shugaban ƙasa. Kai in kansu ya hoshe, kai kanka hoshe yi. Président en tête de 26 millions d'habitants ake magana. Ba wai muna nihin a ba su wata izza da martaba, a'a, su ba sun hita da zama mutane tun suka shugabanci, a'a, duk ba haka muke ni. Duk yadda zaka fassara ba haka muke ni ba. Muna magana ne akan mun sai 'yan Najeriya su wani nasu ba za su yadda a gan shi kai tsaye, musamman ɗan Nijar wanda ba kowa ba. Amma ku 'yan Najeriya kuna buɗe, ai kuna ga buɗa musu hanyar da suke zage 'yan Nijar a TikTok, suke zage 'yan Nijar a Facebook, suke zage 'yan Nijar a Twitter da Instagram. Ku kuke ba su dama, ku ke ba su dama, saboda sun ga wanda ya taso daga Najeriya budin ko wane ne shi, kawai da ya zo kowa buɗe na take ga shugaban ƙasa. Amma wani mai daraja wanda zai iya ba da shawarwari ko zai iya ba da wani taimako, ba a bar shi ga shugaban ƙasa. Yanzu ku 'yan Nijar kuma kanku adalci a cikin wannan tunanin, ku ta ku yi nazari. Wallahi ni na tabbatar duk wanda ya ƙara bari wani shirmamme ya ɗauko hayya ya zo kai tsaye aka bar shi ya gana da shugaban ƙasa, a mai hoto shi sa a pejin shi ana talla, ayyuan ga shugaban Nijar, wani ma ya zo shugaban ya ga shugaban ƙasar Nijar, wani ma ya zo ya ga, kuma alhali shi a jihar su ma gwamnan su ma bai isa gani ba, gwamnan su ma bai isa gani ba. To duk wanda ya sake mana irin haka, mun kusa mu cin bar shi da Allah. Wannan shine abin da mu zuciyarmu ba za ta iya ɗauka akan shi ba, saboda mu ba mu iya kallo ana walakanta mu. Eh, ya kamata ku girmama gidajenku. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ƙasa 'yan Nijar, muna muku fata alkhairi. Eh, wani ƙorafi ne muke son mu jefa wurin wasu 'yan Nijar, 'yan uwanmu, kuma 'yan uwanmu wanda muka tara ƙasa da su, wanda muke gwagwarmaya tare, wanda muke komai tare. Eh, ƙorafin da muke so mu kai gare su kuma su farka daga kwana, su sa abin da yi musu ciwo. Kar ku bari ku yi kanku ramu wanda wasu 'yan uwanku za su iya faɗa ciki. Me nake magana da wagga magana? Ina magana ne akan dama da ake ba ma wasu tsirarru 'yan Najeriya wanda a tsammaninsu su kamar wasu ne a Najeriya. Alhali ko gwamna, kai ba gwamna ba, wani komishina ma ko na gidan ruwa ko na huta da haka suke cewa ta a Najeriya. Na wata jiha a cikin Najeriya ba za a bari ba ma su gani kai tsaye. Wasu daga cikin waɗanda aka ba ma daman nan, wani gwamna ma a cikin Najeriya ba su isa a ba su dama su haɗa su samu audience da su ba. Amma me yasa wa'anga tsakanin chef de cabinet, tsakanin menene, duk wani wanda ya rikito wata rigima shi ko ya kwaso wata sharar shi, sai kai tsaye a ba su dama su zo su gana da shugaban ƙasar Nijar, shugabanmu mai daraja? Alhali ba wani mawaƙi ko wani comedian ko wani mai suna cikin réseaux sociaux wanda ɗan zaman banza na réseaux sociaux ne ba shi suna, a ba shi dama ya ga gwamna ma na Kebbi ko na Sokoto ko na Kano, ko sarkin ma masarauta ta Ado Bayero wadda yanzu wani na yake kanta, ko can ba za a ba shi dama ya gana da sarki ba a matsayin shi na ɗan Nijar. Amma ina mamaki wa'anga masu kai mutane wurin chef de cabinet Na présidence da ake barin wasu 'yan tasha kamar irin su G-Fresh, wai kai tsaye su taso su zaka su ga shugaban ƙasa su kutum na ƙasa. Na yarda akwai wannan ya cewa karamci ne, amma ba ku sani ba. Ku wurin ku karamci ne, wurin ɗan Najeriya ko banza ce ya gani. Wallahi bisa fassara na ɗan Najeriya, in dai har wani zai taso daga ƙasarsu kai tsaye, ba shugaban ƙasa ba komi ba, ya zo ya gana da shugaban ƙasar ku, ku 'yan Nijar da ku nake, kai tsaye a ɗauki hoto ana gwada ma duniya. Wallahi da an kwanaka wata irar ta zo kai sai ya ce muku ko shugaban ƙasar kuma wani abu yake ba nan wane wane kaza G-Fresh ya tashi kai tsaye ya zo ya gana da shugaban ƙasa ba, ba nan wane ya tashi kaza wane na wai har da kawu mawaƙin ragaita da wani G-Fresh wanda ɗan tasha na kowa iya gani a social media yanda yake runguma mata, ba matan auren shi ba komai ba, ba muharraman shi ba, wai ire-iren su kai tsaye su zaka su ga shugaba ƙasa su kutum na ƙasa. Kuma gobe idan 'yan Najeriya sun zagi 'yan Nijar a cikin réseaux sociaux, ko a TikTok ko a Facebook ko a Twitter ko a Instagram, sannan ku ce kuna da abin da za ku mayar musu. Ko ba ku san 'yan Najeriya ba. Ni na san 'yan Najeriya, shekara ta 4 cikin Najeriya a Abuja. Na yi zama da 'yan Kana, na yi zama da 'yan Maiduguri, na yi zama da 'yan Bauchi, na yi zama da 'yan Katsina, na yi zama da Kanawa, na yi zama da Sakkwatawa, ba wanda ban zauna tare da su ba. Na san 'yan Najeriya sosai. Ya kamata dan Allah dan Annabi, kowane shirmamme ya taso daga Najeriya da ya zo a buɗe mai kowa kai tsaye ga shugaban ƙasa na ƙasan har da hoto. Kenan sai ya ɗauka ai dole ne ɗan Najeriya. Yo, me yasa kuka ga kun buɗe ma hanyar da shi minista na cikin gida yake ganin ai Nijar ba wata abu ta ba? Ga wanga wanda bai da uba ɗan balki, ba ku jera magungunan da shi kai ba. Yo, shi abin da suka ɗauka kamar gari ne. Wallahi mafi yawan 'yan Najeriya ma abin da suka ɗauka kamar wani gari ne su kutum ƙasar mu wadda ta hi ƙasar mu. Haka suka ɗauki garin mu kamar Nijar kamar wani gari ne wadda ƙasar su ta hi. Kenan su gare su wani ma wanda ba kowa ba zai iya zowa ya ga shugaban ƙasa. Shi yasa suke muku magunguna kala-kala wanda ba ku san abin da suke ni da su ba. Ya kamata jama'a mu kama hankali. Kuma ina kira, wannan shine na farko na ƙarshe wanda za mu kira. An yi shi haka Davido shu arnewa ratar ne na arnawa. Ya zo kai tsaye wannan lokaci ya ga shugaban ƙasa wancan wanda aka sauke kai tsaye har da musu hotuna da menene. Ha ko da an ce mu ƙasar mu ƙasar tarbo ce, bai kamata kuna tare mu da cette façon ba. Ya kamata mu yi mu kanmu ciwo. Wannan ƙauyanci ne, wannan 'yan barikin da suke kai wa an ga mutane kai tsaye. Ina laihin ma a kai su wurin gwamnan Yamai? Ina laihin a kai su wurin gwamnan Yamai su samu audience ya ce musu gashi gashi ga abin da shugaban ƙasa ya jinjina musu da suka saka, in ma wai wani abu ne. Amma ba a ce ƙofa buɗe ne take ba. Wanda bai kai karya ba balle ya karya, ba malamai ba na addini. Wai 'yan tasha na TikTok wanda suka yi suna a TikTok su ne suke zauwa kai tsaye su ga shugabannin ƙasar mu. Wallahi na kusa in ce muku Allah ya isa, wa'anda duk suke ba da dama wa'ansu ƙananan mutane na Najeriya wanda sunansu a TikTok ne da kuma media da sauransu na wurin yaɗa barnasu suka yi suna kai tsaye su zaka ana ba su dama suna ganin shugabanninmu. Wallahi na kusa in ce ban yahe ba, amma in aka sake wallahi sai na faɗa. A matsayina ɗan ƙasa mai jin ciwo, tunda ni na san 'yan Najeriya, na karance su, na san su, na zauna a cikin su, ba wanda zai faɗa min Najeriya. Ba ka taɓa kima da ɗan Najeriya in dai kana ba shi dama irin wannan. Faɗa muku ne nake yi. Tunda su ganin suka Nijar ma ba wata abu ta ba. Ko kuna ga ɗauka kuna zumunci da su, kuna karrama su, me su gare su wallahi kaskantattu na suka kallon ku. Ko ku so ko ku so, wallahi mafi yawan su wallahi haka suke kallo. Na ɗebe muku wanda suke kira da da'awa ta malanta ko ta ɗarika ko ta izala, wai wasu ko su ba duka ba, wasu daga cikin su ana samu wanda suke karrama ku. Amma ba ku san 'yan Najeriya ba. Yanzu shi kenan shugaban ƙasar mu ne wanda kowa zai zo ya gan shi. Kai jama'a mu kan adalci. Kai jama'a mu kan adalci. Wai G-Fresh da sauransu. Ina layi ma a ce wani malami ne ko wani babban ɗan siyasa na a Najeriya ya zo ya gana da shugabanmu. Amma ba share ka tafi ba. Kuma ya kai magana sai ku ce a Nijar nan wa ƙasar karamci ce, duk wanda ya zo ana bari. Ƙarya ne. Wannan ba karamci ne ba ga ɗan Najeriya. Shi dama ce gare shi ya ƙara ƙaskanta ku. Dan ganin shi kai ai tun da dai shugaban ƙasar ku za a iya ganin shi kai tsaye a zo a yi hoto da shi, to ai ganin shi kai ma ba wata ƙasa ta ba ma gare su. Wannan ku sa shi akan ku, wallahi na faɗa muku shine tsakanina da Allah, tunda na san in Najeriya na zauna da su. Moi je me défends. Lokacin da nake Najeriya English ce nake ji. Da yawan su wanda muka zauna ba su jin English, sai dai iya abuta da ƴan lakwal ne ƙasar su.
Saboda in kama ma kaina daraja. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, ya kamata mu yi maka adalci.
Jikan Tanja, Allah ya ma albarka, Allah shi muna albarka. Ka ƙara magana, ka sa sabili, ka tsantsame su har da soso. Gaskiya mutanen Nijar, ku sake tunani, waɗanda azzauna Nijar har ma waɗanda a cikin manyan. To wa ya tabbata muku shi wannan ɗan Najeriya da ya zo fitsararre bai zo da wani abu ba wanda zai daburta mana tafiya? 'Yan Najeriya fa, ban ce duk duka ba, don ga wani ya ɗauka gaba ɗaya, akwai waɗanda in za a ba su kuɗi za su ba da kanun uwayensu. Ba na yi jam'i ba ne fa. Akwai wanda zai ba da kan uwa ta ko uba ne a ba shi kuɗi, balle shugaban ƙasa wata ƙasa. To don Allah, kamar yadda Jikan Tanja ya faɗa muku, wani chef de cabinet, wani directeur de cabinet, kal ku sake yi mana wagga taɓargaza. Dama dai kuskure so ɗai ake, an yi na bi ganganci na. Mu fa mun san darajar jagoranci. Ku bar ganin mu na muna ƙasashen waje muna wawwace, har gobe har jibi wannan ƙasa tamu ba mu ganin ɗayanta a duniya, Nijar kenan. Kuma wannan shugaba da Allah ya kawo mana mai albarka, ba mu ganin ɗayan shi a duniya. To don wannan duk za mu watsawa cikin group kai 'yan Nijar duk inda suke, duk inda suke a cikin duniya, su aika saƙo mai mahimmanci ga a sake wannan taɓargaza. Dar ma ni ban san kowa ba, na gani wani ƙazami da shugaban ƙasarmu. Don Allah ma ku bani labari, wai wane ne wannan, wane ne? A bani labari su waye suka zo suka yi wannan foto da shugaban ƙasarmu. Haba jama'a, iko ikon Allah ne, amma idan Allah ya baka iko, ka yi adalci yadda wannan shugaban ƙasarmu General Tchiani yake ma 'yan ƙasa adalci tsakani da Allah, bai kamata ba a ci mai huska. Saboda shi shugaban ƙasa, waɗanda suke cabinet shi, duk wanda suka kai mai dole ya yi mu'amala da shi, shi ba sani bai yi. To ga a sake wannan taɓargaza, za mu he kuwa a cikin duk group group da na ƙara magana da zan ta aika a cikin group group duk na 'yan Nijar wanda Allah ya sa nake ciki, su kai saƙo ga fada, tun daga fada, me ma zan cewa, ministoci har a kai ga ƙoli, ga a sake mana wannan taɓargaza, ba za mu lamunta ba. An yi wanga kuskure, ga a sake na biyu. Ina lahin ma a kai shi wajen ministan wasa? Ku kuna tsammanin 'yan Najeriya masu ikon su ko kansala irin waɗanga na gani, kansala ma na Najeriya gani ne ba kowa ba ke gani ne. Kansala shine conseiller.